Ginin zaure a ƙasar Hausa wata daɗaɗɗiyar fasaha ce mai ɗimbin tarihi da aka daɗe ana gudanar da ita a wannan yanki. Zaure yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'adun Hausawa a sakamakon taka rawar da zaure ya daɗe yana yi ta fuskoki da dama masu matuƙar amfani ga wannan al'umma. Hausawa tun asali mutane ne masu son wadatar muhallin zama tare da killace matayensu a cikin gidaje ta hanyar amfani da zauruka wajen karɓar baƙi ko ganawa da baƙi da abokan arziki ko ma saukar baƙin da dai sauransu.
Ginin zaure dai tun fil azal za a ce akwai shi, saboda zaure wani guri ne wanda yake da mahimmanci da gaske. Akan tattauna abubuwa da dama. Iyayenmu Fulani da malamai in suka yi gidansu, aka yi da'ira, aka yi gewaye, suka yi ɗakuna, kowane ɗaki da nasa, to ake fita gefe sai a yi wani guri a zagaye, sunan gurin zaure. A nan mai gida ke tattaunawa da baƙinsa. A nan in wata matsala ce ta gida ta taso, a nan za a zo a samu mai gida a gaya masa, a nan ake tattaunawa. Don haka zaure yana da matuƙar mahimmanci a tattare da gida. Don gida in babu zaure kamar mace ce ba ta da miji. Don a Hausance ana cewa zaure mijin gida. To ba wai an yi shi ne kawai don a zo a shige ba. Guri ne wanda yake da mahimmancin gaske. Akan tattauna wasu abubuwa na unguwa, na gida, haka har ma na cikin matsaloli na mutane. Yawancin iyayenmu malamai sukan zauna a gidan a soron ya zamana cewar nan ne inda ake ba da karatu. In kuma an zo da irin muni yanzu da ke mai unguwa, an zo da irin matsala ta unguwa, to a zaure na za a zauna a tattauna wannan matsala ta unguwa. In hakimi ne, in ma sarki ne, akwai fada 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 ake cewa. To amma mu da yake ƙanana ne sai a ce mana mu saurayenmu za a ce zaure. Wannan shine abin da ake cewa zaure mijin gida, don duk abubuwan da za a yi a nan zaure ake ƙulla shi. Duk abubuwan da za a yi kuma gida in ya zo babu zaure zai zama cewar kaman gidan turawa ne kawai, kana zuwa shiga cikin gida za ka ga mata. Kuma sutura ne shi zauren. Zai zama cewa yana daɗa killace mutanen cikin gida, ya kuma daɗa ma gidan sutura, kuma ya ƙara gidan kwarjini wanda kana shiga, tunda musulunci ya zo mana da hijabai iri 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 iri. To shi ma zauren yana ɗaya daga cikin gurin da yake da hijabi waɗanda ake killace iyalai.
To alhamdulillah, da yake mun ɗan zauna da tsofaffinmu da kuma tsofaffi, kuma yanayi ya sa ni na fito daga gidan da aka yi sarauta. An haifan a gidan Ɗan Buram Bello Bayero, wanda na zauna da tsofaffi a gidan nan. Shi zaure, in mun ɗauko tarihi a jinsinmu na nan, to zaure wani abu ne da yake kawo sutura a gida. Ma'ana ba wai da ka zo ƙofa kana shiga cikin gida ka shiga ba. So don haka in ka shiga, duk inda typical ƙasar Hausa take, kar ku nan shigo da Turanci, duk inda zuriyan ƙasar Hausa take, za ga tsarin ginin su yanayi ɗaya ne. Shi wannan zaure wanda yanzu an fi ce masa soro, wani guri ne da yake ainihin suturce gida da mutum yake zaune da iyalinsa. Domin ba zai yiwu a ce da an buɗe ƙofa cikin gida za a shiga ba. Ana buƙatar wani gu da za a ɗan tsaya, ko mai gidan ake sallama da shi, ko kuma a'a wani za a gani, ba tare da ka ga me mutanen cikin gida suke ba. To wannan gu sai aka yi ma shi ya zama tsari, ya zama zaure.
Kamar yadda iyayenmu suke ba mu labari, aƙalla wannan gida ya kai shekara 500, wanda akwai soro na farko, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa na biyar, har na shida, har na bakwai. Kuma kowane soraye da mutane, dan akwai babban soro wanda aƙalla mutum 100 za su iya zama, su ci abinci, su yi duk abin da za su yi. Da na farko yana nan yana da ginshiƙi wanda shi ake cewa pillars. Shi wannan ginshiƙi ainihin shi yake ɗaukan ainihin Nauyi na dukkanin azarorin da suke kansa ba tare da wani abu ba. Kuma tun da muke da su baya zuba, ba abin da suka taɓa yi, sai dai kawai a goga fenti a wuce duk shekara. Babu wani abu da suke yi. Kuma da muka duba sai muka ga ai sorayen ma ba da bulo aka yi su ba, da marmara aka yi su. To sha'ani ne wanda a gaskiya na mutanen da, wanda su suka san hikimomin da suke yi suka yi wannan al'amari. Mu zuwa muka yi muka tarar da kibari, babu wani abu da muke yi, kawai sai dai duk shekara in an ga dai yayi ɗan ƙura a canja fenti.
Eh, wannan zaure gaskiya in an ce maka ga lokacin da, sai dai a ce wane ya gaji gidan, saboda gidaje ne tun sarkin Kano Maje Karofi. Don saboda ya yi wa 'yan uwansa da 'ya'yansa aure, kuma nan unguwar sai ta zama na cewar daga gidan shi Dabo, ko in ce ma daga gidan Rumfa, nan gidan unguwar ce ta zama kamar wani guri wanda yake kusa waɗanda za a iya yi wa 'yan uwa da 'ya'ya aure na shi sarki. Don hakan nan ɗin ana amfani da nan kamar a ce unguwa ce ta 'ya'yan sarki, amma sunanta Kurawa, unguwa ce ta malamai da 'ya'yan sarki. Wannan shi ne abin da, amma dai gaskiya an haura shekara 200 gidajen da suke unguwan nan, irin wannan gidan ya haura shekara 200. Don tabbas, don shi ma Ɗan Buram Faruku, shi ma gadarsa ya yi, Bayero ya yi ma Ɗan Buram Faruku aure a cikin wannan gida.
Babu haƙiƙanin lokacin da aka fara ginin zaurika a ƙasar Hausa, amma dai bayanai sun nuna cewa sama da shekaru 700 da suka shuɗe ana ginin zaure a ƙasar Hausa. Kuma ko a yanzu ma akwai irin zaurukan da sun shafe shekaru sama da 500 da ginawa. Waɗansu sun zube, waɗansu kuma suna nan a tsaye ƙyam. A wannan yanki, galibi ginin zaure ya samo asali daga sarakuna da sukan gina wa 'ya'yansu da sun data don yi musu aure a cikin waɗannan ingantattun gidaje. Bayan su kuma sai attajirai suka ɗauka su ma suke yi. Daga nan sai masu ɗan sukuni, kai har ma da talakawa.
Abu ne wanda yake zamana cewar a wancan lokacin babu gurare na shaƙatawa, babu abubuwa na alatu da yanzu ake da su kamar AC, kamar fanka, duk babu, sai dai mafici. Don haka za ka ga soro an same shi babban soro ne da ƙatuwar ƙofa. Wannan guri duk zafin da ake, in ka zo soro ka zauna, to in ko Allah ya yarda za ka huta kamar yadda wanda yake a AC yake jinsa. Don saboda yanzu yanayin da ake ciki yanzu zafi ake yi. Yanzu duk wanda ya fito daga rana ya shigo wannan soron sai ya samu sauƙi kaman 45 cikin 100.
To zaure na fara gaya ma amfaninsa guda ɗaya, suturce iyali. Domin za ka iya baƙo kana so ku zauna, ba ka zauna a kan titi ba, ko ba za ka shiga da shi cikin gidanka ba. To amma idan kuka zo soro aka ɗan shimfiɗa buzu ko buji kura irin tabarmar da, sai ka zauna da baƙon nan naka, ku gama zaman ku, ku gama tattaunawa, na waje bai ji me kuke cewa ba, bai dame ku ba. Na cikin gida iyalinka ba su ji ba, bai dame su ba. Ɗaya kenan. Amfanin zaure, idan aka zo ɗaurin aure ko suna, guri ne dama tun da zaure akan yi shi mai yalwa wanda zai isa mutane, akan shimfiɗa a zazzauna. Daga limamin unguwa ne, malaman unguwa ne da sauran dattijai, za a zauna inda za a yi ƙoƙarin wannan raɗin suna ko kuma ɗaurin aure da za a yi. Sannan idan akwai wata 'yar mushkila tsakanin maƙota, akan yi ƙoƙari a ce a je zauren wane a zauna. Musamman mu nan da yake unguwar Kurawa mutane uku ne a cikinta, daga 'ya'yan sarki sai malamansu Sai bayan sarki. Shi ya sa gaba ɗayanmu kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba wanda aka ɗauka baƙo a ciki. So don haka idan aka zo wannan zaure, za ka iya zuwa zauren gidan Ɗan Buram Faruku, za ka iya zuwa zauren gidan Ɗan Buram Haruna, gidan Ɗan Maje Zakari, za ka iya zuwa zauren gidan Alƙali Sani, tun da ma can, wanda yanzu zamani ya jawo rabon gado da sauransu, an kacaccala gidajen. Wani gidan ma yanzu babu shi, ya zama gida ɗaya yanzu a da, yanzu ya zama gida guda 10, saboda da manya ne. Kamar yanzu inda nake zaunen nan, tun daga nan haka zagaya gidan Sarki Waziri gidan mutum ɗaya ne. Kamar nan ɓari na gidan Alƙali Sule, babban gida ne, gidan mutum ɗaya ne, amma yanzu ya zama an kacaccala, ya zama gidaje da yawa. So idan haka za a zauna, in akwai ɗan saɓani wanda ya fi dattijantaka, za a je a zauna a kawo maslaha a ciki. A'a, neman aure ake yi, an zo daga wani guri, baƙin nan za a karɓe su a wannan zaure. Tunda a ƙasar Hausa ba mu san wani abu sitting room ba, ɗaki irin na zamani ba. Wannan soron dai shi yake sadar da komai. Sannan wani muhimmin abu a da, kamar masu shekaru irin namu, ba wanda bai kwana a zaure ba.
Ai soraye akwai wani abu da ake cewa kamar a gidan sarauta, har da 'yan soro. Wayannan 'yan soron mutane ne waɗanda kowa da irin aikinsa. Aikin nan na mutanen nan na 'yan soron nan, za ka ga wani shi yake kula da dawaki, wasu mata ne a ciki, duk baƙo in ya zo za a karɓe shi. Duk wani al'amari kafin dai a zo mai gida ya fito, 'yan soro za a samu a zo da bayani, su kuma su tashi su je su sanarwa iya inda za su tsaya, su kuma sai a tafi a je a gaya mai gidan. A haka ko uwa kowane soro da mutanensa da masu aiki da shi da masu hidimarsa. Kaga yanzu a wurare da dama sai dai a kai masallatai tunda babu su da soraye, ko kuma a je a yi tantuna, in ruwa ya zo dole a haƙura kowa ya watse har sai an jira ruwan ya tafi, sannan a zo a sa rumfar a yi shimfiɗu. Amma wannan soraye in ɗaurin aure ya zo a nan za a yi, suna in ya zo a nan za a yi, sulhu in ya zo a nan za a yi, wani taro na biki a nan za a yi. Kamar mu da muke akwai al'adu, kamun ango a sorayen zami, kamun amarya a soraye za a yi, da abubuwa da dama na al'ada duk a ciki muke yin kayanmu.
Su dai irin waɗannan gidaje akan gina su ne da tubala masu ƙwari waɗanda akan samar ta hanyar sanya abubuwa daban-daban tun daga kwaɓin ƙasar, domin wata ƙasar idan an kwaɓa akan bar ta ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da an yi ginin ba. Sannan kuma ga wasu abubuwa da akan sa domin ƙasar ta ƙara ƙwari sosai.
To alhamdulillahi, a wancan yanayin da ake wannan al'amari na gini, farko dai ba abu ba ne wanda kowa zai je ya yi. Abu ne wanda ake yin sa da sarkinsa. Akwai wanda ake naɗawa yake kiran kansa kuma aka kira shi da cewa sarkin gini. To sarkin ginin nan akwai wasu baiwa da Allah ya hore masu a ɓangarensu da hikimomi daban-daban wanda Allah ne ya bar masu abinan ɗinsu. In suka ga guri za su iya, ba wai zane ake a ba su ba, su suka san irin yadda za su iya zanar da za su iya gina duk abin da yake da akwai. A wannan lokaci farko dai suna yin tubali, tubali suke fara yin sa. A lokacin ba bulo ake ba saboda babu molin da za a yi bulo. Shi ne suke mulmula ƙasa suke yin ake kiran abin tubali. Bacin tubalin ana kiransa da wani suna, to amma dai ba zan iya tuna wannan sunan ba yanzu. Da haka tubali shi za a yi, wasu ma in aka gina aka yi tubalin za a gasa. Wani a'a shanya shi za a yi kurun ya bushe. Amma yawancin gidaje irin na sarauta irin waɗannan sai an ma haɗa tubalin kaman guda dubu kaza, sai a zuba musu kara da ingirici ko shuci, sai a ƙona su saboda su daɗa zama sun daɗa tsotsewa, saboda a lokacin da ake buƙatar su inda wuri ake buƙata ana yi suka sha iska sai a gasa su, sai su bushe su kama jikinsu. Wanda in ka ɗauko duk wanda ka ɗauko za ka fasa shi, za ka ɗauki lokaci kafin ka fasa shi akan wanda kawai rana ce ta busar da shi.
Gininsu Akan yi shi da faɗi sosai, wani kamar yadi ɗaya, wani ma yakan fi haka, wani kuma ba ya ma kaiwa faɗin hakan. Zaure akan shirya shi ta hanyar amfani da hikima, domin galibi akan yi jigo a tsakiyarsa, ma'ana dirka ta tubali mai ƙwari, musamman idan ɗaurin guga ne. Akan fasalta gininsa ta hanyar yinsa a zagaye kamar fasalin taya. Akan sanya azaru masu ƙarfi don tallafar saman ginin tare da shimfiɗa masa zana a saman rufin kafin a zuba ƙasar sama. Zaure ana yi masa taga ko tagogi a can sama, sannan akan sanya ƙofofinsa su kalli juna. Zaure akan gina masa alkuki domin ajiyar fitila, irin wadda ake amfani da ita a da can. Ko da yake alkukin ma iri biyu ne, akwai wanda akan yi shi domin ajiye littattafai don kada yara ƙanana su lalata su.
Saboda da akwai kwanciyar hankali, akwai kuma filin guri, kuma akwai arziki. Amma yanzu gaskiya tsakani da Allah, a guri ma in an gama ka zo kana yin gini ma, mutanen unguwar ma za su fara yi maka hassada. A wancan lokacin ko babu wannan, sarki da zai ce ai ba ma kowa a gurin, za a ce a je a gina don gurin ya zama gari. Amma yanzu gaskiya a ce za a yi wannan al'amari, gaskiya abu ne mai wahala, saboda mutanen ba za su ɗauki irin jigilar da ake da ba. Za a yi kusan sati ana kwaɓa ƙasa. Sannan in aka yi sati ana kwaɓa ƙasa, ba wai ita kaɗai za a kwaɓa ta ba. Wata za a sa shuci, a gama a zo a sa ingirici, har sai ya narke fa ya zama shi ma kaman ƙasar, zai dinga lanƙwashewa yana abin nan. Za ka samu wani ya yi tsawon haka daga ƙasa. To amma in aka sa shi a ciki ba karya shi za a yi ba. Haka za a sa su a ruwa sai ya narke, shi ma ya zabta kamar cikin ƙasa. Zai maƙale a jikin ƙasar. In ruwa ya zo yana wankin abin ɗin, wannan ciyawa ba za ta bari ruwan ya wanke ƙasar ba. Shi ma yana ƙara a ƙasa ƙarfi da ƙwari. To mutanen yanzu ba za a daure yin wannan al'amari ba, ba za a daure ba. Kuma gurin da za a zo a ce za a yi irin waɗannan gidaje, gaskiya da wahala. Gaskiya in ma za a yi, to gaskiya sai mai kuɗin gaske.
Babban abin da ya kamata a yi, duk wanda nasa ya lalace, kar ije ta gugutsurawa suna yin gidaje. A yi haƙuri a riƙe al'ada don suna taimakawa duk wata hidima a dinga tahowa zauren ana yi. Don in ana yi, in aka rasa, to fa sai dai a tafi masallaci ko a dinga a tafi filaye a yi. Babu inda za a yi ɗaurin aure. Babu, kaga ba ma nan gidan ba, har mutanen unguwa duk al'amari da za a yi nan ake tahowa a yi. To in an rasa babu, to haka za a zauna ba inda za mu je. In ruwa ya zo ko zafi ko wani abu, sai a haƙura. Ni ina ba da shawara a yi haƙuri a cije, kar a komai kar a ringa irin a zama driving. A yi haƙuri, duk al'amari na al'ada a bar shi. Idan an bar shi, duk abu in ya taho a yi a ciki. Wannan shine gaskiya. Madalla, assalamu alaikum.
To, shawara da zan bayar, ƙasar Hausa ta tashi da al'ada tun sama da shekara 1000 da ta wuce. Muna da sarakuna, muna da sarakuna, muna da ainihin shugabanni. Bature ma da ya zo ya tadda mu da wannan al'ada. To, abin da ya kamata a ce mun yi, sai mu ɗau wannan al'ada tamu, maimakon mu ɗauko al'ada da muka aro da ba tamu ba. Duk ɗan adam da ka sani da Allah ya halicce shi, ya yi masa tsari a irin inda ya samu kansa. To matsawar zai kauce daga wannan tsarin da Allah ya masa, ya aro wani tsarin, ya ce zai gina a kansa, to zai samu kansa a cikin matsala, wanda yanzu ita muke ciki. Da za a samu matasanmu da mutanenmu da suka yi shirin sanin ginin tasawira ta gini ce ta waye, to sai su zo su ga yanayinmu kuma ƙasanmu wace irin ƙasa ce, wace hidima za a yi mata wanda za a inganta ta, sai an gasa ta ne, ko kuma akwai wani abu za a yi mata irin yadda maginanmu na da suke yi, a yi kwaɓa ta yi wata 2 ba a yi amfani da ita ba, A sa mata kashin doki, a sa mata ciyawa, a naɗe ta, a take ta, a naɗe. Ba za a gina ta a lokacin ba, sai ta yi kamar wata guda ta tsumu. Sannan a zo a sake mata, ana sake yi sai a ɗauka, sai ta tafi. Idan aka yi ta za ka ga ta daɗe ba ta ɓare ba. Ta daɗe sai a yi ruwa nawa kamar ginin makuba da kake gani. Duk ka ga hikimar mu ce ta ƙasar Hausa, tunda daga abin ɗorawa ake ɗebo shi. To duk da za mu ɗauka, mu ɗau hikimar da muka ɗauko ta Batura a ilimance batu misali, mu ɗau hikimar mu kuma ta gargajiyar mu, sai mu auna mu ga wani irin abu za mu yi mu inganta. In muka inganta sai mu tafi da tsarin ginin mu a irin wannan, kuma za mu zauna lafiya kuma mu samu ci gaba da nutsuwa ba tare da mun samu mushkila a cikin al'amuranmu ba.
Wannan al'ada ta ginin zaure mun bar ta tana shuɗewa a sakamakon ƙin kula da alkinta kayan tarihi da kuma rashin wadatar filaye a yanzu, wanda jama'a suka ƙara yawa, kuma darajar ƙasa kullum tana ƙara hawa sama, wadda hakan yake da nasaba da daƙile ginin zaurika a yanzu. Ginin zaurika yana da alfanu ta fuskar riƙo da al'ada, kuma hakan yana nuni da hikimomi na mutanen ƙasar Hausa na can baya, wanda suka assasa. Amma abin takaici, kullum sai ƙara rusa irin waɗannan gine-gine masu ɗimbin tarihi da aka daɗe ana yi, ana sauya su da na zamani na aro.